Ka taɓa? Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, sunana Jamilu Bauchi, dan autan malama na garin Katsina. Yanzu haka in kuka lalube mu a Jamilun Kulu TV, insha Allah za ku ga abubuwan da muke ta daddorawa a wannan shafi namu mai albarka. Ko kuma Jamilu Bauchi yaron Sarki Umar na Kala, duk da wanda ku kira mu da shi daidai ne. Kuma ga mu tare da ofisa, sun ga shekaran jiya, sun ga jiya, kuma sun ga a wannan sabga. Mune maka barka da shigowa wannan shafi namu mai albarka.
Alhamdulillah, ya aiki, ya hidima?
Alhamdulillah. Ofisa, a gulguje, tun da mun riske ka, a kowa ya sani ku ne iyaye a wannan sabga. An yi faɗa da ku da, yanzu kuma an koma an zauna lahiya. Wata hanya kuka bi ku ƙirƙiri zaman lahiya, zaman lahiya ya zama ya tabbata a cikin wannan gari namu na Katsina da sauran jihohi, aka bar haɗin Kura da Yadakwari?
Wannan gaskiya. To alhamdulillah, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu wannan lokaci kuma ya kawo ka lafiya. Allah ya baka ikon zuwa tattauna da mu. Muna ɗaya daga cikin kwamiti ɗin sulhu a jihar Katsina. Kwamiti ɗin sulhu mu 14 ne a jihar Katsina, wanda mai martaba sarki sai yana magajin gari yake riƙe cin mu. A ɓangaren tahiyar Yadakwari akwai mutum bakwai. A ɓangaren tahiyar Kura akwai mutum bakwai.
Za ka iya tuna ko mutum biyu ko uku a ɓangaren Kura da ɓangaren Yadakwari?
Zan iya tuna. Duka zan iya tuna su. A ɓangaren tahiyar Kura ni ina ɗaya daga ciki. Malam Ali Ƙaura yana ɗaya daga ciki. Ƙaura ɗan Enugu sarkin yaƙi yana ɗaya daga ciki. Mutum uku. A ɓangaren tahiyar Mu muka wakilci ɓangaren Kura.
Muka wakilci ɓangaren Kura.
Cikin mu bakwai, mutum uku na baka.
Uku, eh.
A ɓangaren tahiyar Yadakwari akwai Siraja Gwagwa. Ya wakilci ɓangaren Yadakwari. Akwai Burga ɗan Dada, ya wakilci ɓangaren Yadakwari. Duka suna cikin wannan kwamiti ɗin. Akwai Sabu Uduna da aka bamu, ya wakilci ɓangaren Yadakwari. Akwai Tamulu Bauchi, ya wakilci ɓangaren Yadakwari. Kuma tun daga wannan lokacin mun yi lahiya, mun gama lahiya. Mun zo mun bi unguwa unguwa a cikin garin Katsina, muna jawo matasa, muna haɗa kawunan domin a zo a zauna lafiya. Muna kwatanta musu yadda Allah ya ce a farauta.
Gaskiya ne.
Farauta ba ta ɗan ta'adda ba ce.
Gaskiya ne.
Farauta ba ta ɓarawo ba ce. Mutumin arziki shi ke farauta. Mutumin arziki shi ke fidda tauri. Kuma sulhu mun samo shi, ya samo asali ne, mun same shi ga jihar Kano. Akwai uwayen gidanmu, Allah ya masa rahama, akwai Sani Gwani, akwai su Batura Ma'an Sani, Akwai su Batura Ma'an Sani, Allah ya masa rahama.
Gwani ɗan yarinya.
Su suka ɗauko sulhu daga jihar Kano suka kawo mana shi jihar Katsina. Kuma aka zo aka zauna da mai martaba sarki, Allah ji kan Tozali Bahago, aka zo aka zauna kowa gidan. Allah ji kan Alhaji Isa na Zuza Malumfashi, shine jigo a tahiyya da kwar jihar Katsina. Akwai Inusa Skido, shine jigo a tahiyya Kura jihar Katsina. Aka sa suka yi musabaha Gaban mutane.
Gaban mutane.
Faɗan Kura da Yadakwari an daina shi daga yau. Dama su ne uwayen gida mu, kuma suke yi. Sun daina, sun zauna lafiya.
Ofisa, kayan kai nisa, su wa'annan tsayi da ka hidi wanda kusan a ce su suka gadan maku da wannan faɗan, su sun taɓa gaya maku wani dalili da ya sanya suke yin wannan faɗan, ko ku kawai dai ku ma kun tashi kun ga suna yi, ku kuma ku tambaye su mai dalilin yin wannan faɗan ba?
To, kamar ni dai na san dalili gaskiya, tunda ni mutumin Kano ne, kuma a cikin garin Kura, kuma an haife ni a Kano a cikin garin Kura. Kuma na samu tarihin wannan faɗa.
To dan ba mu koda a taƙaice, saboda mun yi hira da mutane mabambanta, kusan kowa da irin yadda zai ba mu tarihin wannan haɗa. Ɗazu ma da muka yi hira da Nura Mai Guzame, ya ce su da wannan haɗa sun ga ana yi kawai sun gada. To amma yanzu za mu so mu ɗan ji daga bakin ka kai ma yadda ka fahimci abin da ya haddasa wannan fitina tsakanin Kura da
Faɗa ne wanda ya samo asali, kuma faɗan nan ya samo asali, faɗan nan ya samo asali wajen aikin gonaki.
Aikin gonaki.
Aikin gonaki tsakanin faɗan Kamar aikin tsakanin makiyaya da manoma, tsakanin makiyaya da manoma.
Kamar ya aikin gonaki? Makiyaya da manoma.
Tsakanin makiyaya.
Kenan in na fahimce ka, Fulani sun shigo ciki kenan.
Fulani sun shigo cikin lokacin.
To su Fulani wani ɓangare suke wakilta? Suna ɓangaren Kura ne ko suna ɓangaren Yadakwari ne?
Ba suna wakilta ba. Ba Fullace ne a Fulani sun shigo cikin wannan al'amari ne a ɓangaren faɗawa cikin gonaki. Lokacin akwai iyaka, kamar mu ɗauka nan Ƙofar Ɗaka da Rafin Daɗi. Eh, to ni ba zan shiga Rafin Daɗi ba, amma Fulani sun mana ɓanna nan, sun faɗa cikin Rafin Daɗi. Kaga dole za mu Ɗan Rafin Daɗi za su taso.
Dole za a shiga.
To daga nan faɗan ne ya fara tasowa, don faɗa ne na kakanni da kakanni ya samu asali.
To amma ofisa, a lokacin da aka samu wannan sulhu da lokacin da kuka yi faɗace faɗa, tunda an san an yi faɗan nan da ku, duk wanda yake baka tsine mu a iya taso mu yara mun san lokacin da kuka ɗan yi faɗace faɗacen nan.
Da wannan lokacin da kuke faɗace faɗace da kuma wannan lokacin yanzu da aka zauna lafiya, wani lokacin kuka jin daɗin rayuwa? Yanzu dai gashi mun zo biki, kuma kowa ya san unguwar nan unguwar Kurawa ce, ya da Kwarawa sun zo kuma Turawa sun zo. Inda da ne da yanzu ana ta fidda jini. Wace hanya kuka bi kuka zaunar da mutane lafiya har aka kai yanzu za a iya haɗuwa wuri guda a yi zumunci kuma a rabu? Ɗazu da muka hira da Nura Mai Guza ne, ya ce har mata ya aure a Tudun Ƴan Leda, wanda inda da ne in ya shiga Tudun Ƴan Leda sai dai ya fito da gudu, in ya Tudun Ƴan Leda ya shiga unguwar sai dai ya fito da gudu. Wata hanya kuka bi kuka haɗa kan matasa na garin Katsina suka zauna lafiya haka?
To, hanyar da muka bi ita ce, gaskiya mu yanzu alhamdulillah, kuma mamadin can baya lokacin da ana yin taba da lokacin da ana yin taba da fada dan wannan unguwa bai sai tsallaka wannan, amma yanzu Allah ya kawo lokaci da auratayya ma shiga Kuma ni zan tafi gidan Boya da Kware, mu je mu zauna mai zumunci da ni da shi, ya taho gidanmu mu zo mu zumunci da mu da shi.
shiga tsakani, gaskiya ne. Mun yi wata hira da Malam Isu Tsoyi. Akwai ɗaurin aure da Malam Isu Tsoyi ya na gidan Illo Kore. Yara Kwarawa sun haɗu, sai naga kamar har wani ma irin wasa ya shiga tsakani, kamar irin wasan jika da kaka tsakanin Yara Kwara da Kurawa. Malam Isu Tsoyi ya je ya wakilci ɓangaren Kura, amma a wurin ina iya cewa gaba ɗaya kusan shine Bakure. Amma lokacin da muka zauna hira da Burga da shi Malam Isu Tsoyi ɗin, muka fara tattaunawa, yake cewa ai yanzu an yi sulhu, sun karɓi sulhu, yanzu haka yana iya shiga gidan Gwagwa ko bai nan, duk abin da ya ga dama kuma an yi ɗauko ya zama nashi, kuma Gwagwa ba zai ce dan mi ba.
Gaskiya.
Shi ko Burga yake cewa ko yanzu aka ce ka faɗi sai ka faɗi. Sai naga suna wasa suna dariya. Ofisa, wani kira gare ka ga yara ƙanana wanda kila wani a lokacin da aka yi faɗan nan ba a haife shi ba, wani bai san lokacin da aka yi ba daɗin nan ba, amma yanzu kowane yaro in ya ɗauko kokara ko ya ɗauko makami ya zama ƙaura? Wani kira gare ka ga wa'annan yaran, duba da cewa ku da iyayensu kun zauna lafiya? Wani kira gare ka gare su don su ma su zauna lafiya?
Gaskiya lokaci ne yanzu Allah ya kawo mu wanda dukkan wanda ya san farauta kuma ya san me ake ni da tauri, ba a yinta da jahilci.
Ba wai bane wannan.
Kuma abu ne wanda ya samo asali daga annabawa.
Ba wai bane.
Akwai sahabbai, akwai Sayyidina Hamza, akwai Sayyidina Umar, wanda duk sun yi farauta.
Gaskiya ne.
To, farauta ba a yinta da jahilci. Kamun ka fara farauta ko ka fara hudar tauri, ana son ka san mene ne abin da Allah ya ce ai, ko mene ne abin da Allah ya ce ba kyau wannan al'amari ka yi shi.
Gaskiya ne.
To, matasan yanzu suna faɗa mu hudar farauta ne kawai fadar kawai tsaye.
Gaskiya ne.
Yanzu hudar, kamar yadda ka tambaye ni kura da kwari, yaron yanzu idan ka tambaye me ake ni da kura da kwari, ce ma zai club ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullum na ƙwallo.
Ce ma zai club ne na ƙwallo.
Haka ai.
Wallahi bai sani ba.
Haka ne.
Yanzu taro ne muke nan tare, duk yaran da ke nan ka tambaye su me ake ni da kura da kwari.
Ba sani ba.
Wallahi tallahi ba za ka samu mutum 10 wanda zai tantance ma kura da kwari, wani ce ma zai club ne. To, mu ko mun yi ta dan mu zauna lahiya, kuma da muka jawo hankalin matasa dan a zauna lahiya. Unguwa unguwa muka dinga bi nan garin muna zaunar da matasa, ana kwatanta musu. Na fara aikin tsaro akan dalilin sulhu. Mai martaba sarki shi ya jawo mai samu cikin kwamitin sulhu.
Yana ganin abin da ake so haƙar shi za ta cimma ruwa in kuma ya haɗa kai da ku.
Kuma cikin ikon Allah ta cimma.
A to gashi yana tun da gashi yanzu.
Faɗan daba ya ƙare, babu shi a jihar Katsina.
Ya ƙare, gaskiya ne.
Duk in ka ji ƙaura, ɓarawo ne wallahi.
Gaskiya ne.
Wallahi ɓarawo ne, amma ba faɗan daba.
Kayan kai nisa, wai me ya sanya bakin ku yake haɗuwa ne? Kaga baka san mun hira da Mai Guzami ba, baka san mun yi da Burga ba, baka san mun yi da Gabas ba, baka san mun yi da Gwagwa ba, amma yanzu gashi kai ma kai irin maganganun da suka yi, sun ce waɗa ya ƙare. Da kaga waɗa sai dai ko barayi ko masu a tare tuna ai satar waya.
Faɗa ya ƙare.
A ƙarshe, tun da yanzu mun riske ka gaggab, baka san da wannan abun ba, za ka yi mu alƙawarin cewa za ka ba mu lokaci mu zo mu tattauna da kai tattaunawa ta musamman, saboda muna ƙoƙarin haɗa kanin mutane mafarauta a san cewa wannan sulhu da aka yi, kamar da kai magana, manzon Allah ya ce a yi sulhun nan, sulhun nan kuma an yi, kuma manya da kuka waɗannan kun karɓi sulhun nan, da haka kuma waɗa ya ƙare. Za ka ba mu dama mu samu lokaci mu zo mu yi wannan tattaunawa da kai?
Insha Allah ina kuma ko da wani lokaci.
To shikenan, ofisa, abu na ƙarshe, wata alaƙa ke tsakaninka da Sarki Umar Naƙala?
Sarki Umar Naƙala sarki mai gidana ne. A tsakanina ga Allah, kamar da ka tambaye ni, a duk Najeriya banda mai gida kamar Duk Najeriya banda mai gida kamar.
Sarki Umar Naƙala. Gaskiya ne.
Mai bi mashi baya Sarki Rabi.
To ofisa, Sarki Rabi.
Sarki Rabi.
To ofisa.
Sai Allah ji kan sarkin dawa dan kayya Makarfi, shi kuma mahina ne, kannan mahina ne.
Na'am, a'a, kanan dasa da gaske.
Kannan mahina ne, mu shi mahina ya sha ya bashi.
To ofisa, wa'anne halaye ka sani a halayen Umar Naƙala wa'anda zaka iya bada labari? Wa'anne halaye ka sani wanda zaka bada labari na halayen Umar Naƙala?
To gaskiya sarki mutumin kirki.